Yawa akwai abubuwan da zaka kalle su a asalin su ba wajibi ba ne, amma idan kai kuma sai su haifar maka da abubuwa na wajibi. Kamar misalin me? Misalin aure. Yin aure sunna ne, nau'i ne daga cikin nau'o'in ibada mustahabba, amma lokacin da ka yi auren kuma sai auren kuma ya zo maka da abubuwa na wajibi kuma a cikinsa. In an ce ba da misali ɗaya, sai ka ba da, sai ka ce me? Ciyarwa. Kana yin auren, kafin ka yi aure ba ta iya yiwuwa ba Allah bai ɗora maka nauyin ciyar da yar kowa ba, amma daga lokacin da ka auro kuma ka ɗauko ta, to shikenan ya zama wajibi a kanka wannan ciyarwan. To wannan ciyarwan shi ma ibada ne, amma nau'in ibada ne kuma na wajibi. Akwai abubuwa da yawa na nau'in ibada. To don haka sai malamai suka ce ibada a matsayinta na ibada, akwai waɗanda suka kalle ta ta wannan fuskar suka ce ta kasu kashi biyu. Akwai ibada wajiba, nau'o'in ibada wacce take tawa na tilas, na wajibi, na farilla. Sannan kuma akwai mustahabba, ibadatul mustahabba, ibada ce amma kuma nafila ne, abin so ne, za ka yi ne don neman ƙarin lada. Wannan shi ba ai akwai misalai da yawa ko? Kamar mene? Kamar misalin bayar da sadaka. Sadaka ba wajibi ba ne in dai ba sadaka na zakka ba. Sadaka ibada ce, amma mutum zai bayar domin neman ƙarin lada ne da ƙara nauyaye mizaninsa na kyawawan ayyuka. Sai me kuma? Sallah ma ai akwai na farilla, akwai na nafila ko? Duk sallolin da ya fita wajen sallolin farillai guda biyar, ai sunansa me? Sallan nafila, haka ba ake kiransa ko? Haka nan kuma a azumi, shi ma akwai azumi na farilla, akwai na nafila. Idan mutum ya kiyaye waɗannan abin na azumi na farilla, duk abin da zai yi, azumin Litinin da Alhamis, azumi na uku na tsakiyar wata, azumin wane ne, na duka waɗannan sunansu azumi ne na nafila. Shi yasa wani sahabin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi da ya zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karɓi addinin Musulunci, sai ya tambaya Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wasu abubuwa ne na wajibi a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, sai ya ce, to ya ma'aikin Allah, yanzu kana gani kenan misali idan na kiyaye sallolin farillai guda biyar, ban ƙara wata sallah ta nafila ba bayan sallolin farillai ɗin nan guda biyar, sannan na kiyaye azumin watan Ramadana, ban ƙara komai a kansa ba, in dai sunan azumi ne daga Ramadana sai Ramadana, duk wani abu na wajibi ya yarda ya aikata, sannan abubuwan da Allah ya halatta ya riƙe su a matsayin su ne halal, duk abin da Allah ya haramta ya nisanta domin haramun ne. Ya ce walam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai akan haka ba, adkhulul janna? Yace ya ma'aikin Allah, shin haka zai iya wadatar da ni in shiga aljanna? Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa ƙwarai kuwa zai iya wadatar da kai ka shiga aljanna. Wannan sai yake tabbatar da cewa lallai idan mun kalli ibada a matsayin ibada ta wannan wajahin, sun kasu kashi biyu. Akwai nau'o'in ibada na farilla, na wajibi, na dole. Akwai nau'o'in ibada kuma ainihin na nafila waɗanda suke mustahabbai, bawa zai yi domin nauyaya mizaninsa. Allah ya nauyaya mana mizanin kyawawan ayyukanmu. Sannan sai malamai kuma wasu suka ce to bayan haka kuma har ila yau akwai waɗanda suka kalli ibada suka sake kasata zuwa kashi biyu ko kashi uku, amma wannan kashe-kashen kuma ba irin wannan da muka ji na farko ba. Suka ce ita ibada akwai ibadar da suke ce mata al'ibadatul badaniya, nau'o'in ibada waɗanda ake yin su da gangan jiki. Sannan akwai al'ibadatul maliyya, akwai nau'o'in ibada kuma waɗanda ake yin su da dukiya tsantsa. Sannan kuma akwai ibadatun badaniyatun maliyya, akwai nau'o'in ibada kuma waɗanda su sun haɗa biyun, sai ka haɗa da kuɗi da dukiya sannan ka iya yin su. Jama'a mun fahimta? Su waɗannan sun kasa ibada zuwa kashi nawa kenan? Kashi uku ko? Akwai badaniyatun mahab, wacce ake yin ta da zallan gangan jiki ne tsantsa, ba ta buƙatar naira. Kamar misalin me? Sallah ko? Ko mene? Azumi. Akwai wani? Na? Sada zumunta ko? Shi ma to some extent sada zumunta ma zai iya zamowa bai buƙatar naira, ya danganta a ina ne za a je sadar da zumunta, musamman a wannan zamanin namu da muke rayuwa a cikinsa. Don haka akwai yanayin da za a yi shi baya buƙatar naira.
To sai suka ce kuma akwai ibadatun maliyya mahab, akwai nau'in ibada kuma na dukiya tsantsa, wanda ita da dukiya ne zalla ake yi. Kamar me? Kamar misalin zakka. Duk nau'o'in zakka da za a ce mutum zai fitar da zakka, to kawai da dukiya ne. In ka ce zakkan kuɗi, to ai kuɗi ne dama. In ka ce urudu tijara, misali nau'o'in kayayyakin kasuwanci, su ma dai dukiya ne ko? In ka ce zakkan amfanin gona, nan ma dukiya ne. In ka ce zakkan dabbobi, nan ma duk nau'o'in zakka idan ka ɗauka, duka dai suna da alaƙa da dukiya ne tsantsa, da shi ake yin wannan ibadar. To shi ma nan zai iya kasuwa kashi biyu, akwai na wajibi, akwai na nafila ko? Kamar yadda wani ɗan uwa ya ba da misalin sadaka, wanda zai bayar da sadaka shi ma da dukiya yake buƙatar ya amfani. To sai suka ce akwai kuma ibadatun badaniyatun maliyya, akwai nau'in ibada kuma wanda sai ka haɗa abubuwa guda biyu sannan ka iya aiwatarwa. Tana buƙatar gangan jikinka, tana buƙatar dukiyarka. Shine kamar me? Sai suka ce kamar misalin aikin hajji. Shi yasa duk yadda aka kawo maganar aikin hajji sai a ce liman istata'a ilaihi sabila. Allah madaukakin sarki ya magana aikin hajji sai ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri, ku tattali guziri, fa inna khayra zadi taqwa. Amma wannan guzirin da za ku tattala na zahiri, na dukiya, na wane ne, ba shine mafi alkhairi ba. Mafi alkhairi shine taqwa, tsoron Allah. Amma dai dole kenan ana buƙatar guzirin ashe. To sai suka ce nau'o'in ibada a wannan fuskar sun kalla cewa nau'o'in ibada ya kasu kashi uku. Akwai wannan na farko wanda mutum zai yi da gangan jikinsa zalla, akwai wanda zai yi da dukiya abin nan tsantsa, akwai wanda kuma sai ya haɗa biyu, ga gangan jiki ga dukiya. Su waɗannan sai suka ce to nau'in ibada ya kasu ta wannan fuskar zuwa kashi uku. Sai wasu suka ce kuma har ila yau, suka ce har ila yau nau'o'in ibada na iya kasuwa kashi uku banda waɗannan kashe-kashen. Su ne meye? Sai suka ce na farko akwai nau'in ibada da suke cewa ibadatun qalbiyya, akwai nau'in ibada wanda ake yi da zuci. Sannan akwai ibadatun badaniya, akwai nau'in ibada wanda ake yi da gangan jiki. Sannan akwai ibada lisaniya, akwai nau'in ibada wanda ake yi da harshe. Sai suka ce nan sun kalla, sai suka ce to ibada ta kasu kashi uku. Kowanne kuma ka kalla rabe-raben da suka yi, ai haka ne. Lallai nau'o'in ibada sun kasu kashi uku. Misali, in aka ce ka kawo misalai na nau'o'in ibada waɗanda suke da alaƙa da zuciya, da zuciya za ka yi amma nau'o'i ne na ibada. Malamai suna ba da misalai da yawa akan waɗannan, kuma suna da muhimmanci ƙwarai da gaske mu kula da su, saboda za su taimake mu wajen kyautatuwar al'amuran ibadanmu. Aikin zuciyar nan yana da muhimmanci. Shi yasa a duk abin da za a yi, abu na farko ka yi ƙoƙari ka samu tsarkin zuciya. Ka tsarkake zuciyarka akan abin da za ka yi, ya zamo abin da kake yi kana yi ne don Allah. Shi yasa a duk ayyuka na ibada na zuci, malamai galibi abin da suke kawowa, suna kawo tathhirul qalbi ne, tsarkin zuciya. Saboda suka ce Allah ya faɗa a Alƙur'ani, ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa a wajen al'amuran da yake yi na ibada, to fa shine wanda ya rabauta. Kishiyarsa kuma, wanda bai samu wannan rabon ba, bai tsarkake zuciyarsa ba, bai kyautata niyyarsa ba akan abubuwan da yake yana yi don Allah, Allah yake nufata, to shi kuma faqad khaba, wannan shine wanda ya yi hasara, ya taɓe. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin hasara da taɓewa. Kuma wannan shine yake komawa dai a hadisin Umar dan Khattab, hadisin innamal a'malu binniyat. Shi yasa malamai galibi idan za su rubuta littattafansu, za ka ga suna yawan buɗe littattafan ko buɗe babuka na littattafan da wannan hadisin na cewa innamal a'malu binniyat, lallai dukkanin ayyuka suna tare da niyoyinsu ne. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari abu na farko ka tsarkake zuciyarka, tathhirul qalbi. Jama'a mun fahimta? Mu tsarkake zuciyarmu iya abin da za mu iya, mu karkaɗe zukatanmu da dukkan wani abu na datti, da wani abu na ƙazanta, da wani abu da yake iya tasirantuwa a zuciya, da kuma dukkan wasu nau'uka na cututtuka da suke iya kama zuciya. Akwai nau'o'i na cututtuka da yawa waɗanda suke iya tasiri akan zuciyan bawa. In sun yi tasiri sai su nisanta shi ga barin Allah Maɗaukakin sarki da tafarkin Allah. Allah ya kare mu daga cututtukan zuciya.
Sannan abu na biyu daga cikin nau'o'in ibada waɗanda ake yin su da zuci shine mahabbatullah, ƙaunar Allah maɗaukakin sarki. Ƙaunar Allah bauta ne, kuma da zuciya ake yi. Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai ya ce walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan wasu ababen bauta, su riƙa bauta musu, suna ƙaunatar su. Waɗannan ababen bautan da suka riƙa, Allah ya ce yuhibbunahum, kuma za su riƙa ƙaunatar su, suna son su, ka hubbillah, irin ƙaunar da wa Allah madaukakin sarki kaɗai ya kamata a yi wa. Amma Allah madaukakin sarki sai ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani kam su masu tsananin nuna ƙauna ne da soyayya ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Zuciyar ɗan adam, ya ƴan uwa, tana ɗaukan nau'o'in so da ƙauna iri daban-daban, amma kowanne ana so ka ajiye shi a muhallinsa ne. Tana daga cikin halittar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ta tafi komai muhimmanci a jikinka, zuciyarka. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa ala wa inna fil jasadi mudgha, yace lallai a cikin jigangan jiki akwai wata tsoka, idan saluhat, idan wannan tsokar ta kyautata ta gyaru, to salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru kuma ya yi kyau. Wa idza fasadat, amma wannan tsokar idan ta lalace, ta ɗaiɗaice, ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, to dukkan jiki kuma ya ɓaci, ya lalace, ya ɗaiɗaice. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa hiyal qalb. In kana so ka san wace tsoka ce wannan, to ita ce zuciya. Zuciyarka tana da muhimmanci a jikinka, kuma zuciyarka ka ce ba abin da ya kai zuciya aiki a jikinka. Shi yasa in ta yi failing, to dan adam ya samu matsala. Ko mu ce duk halittar da Allah ya halicce shi da wannan halittar na zuciya, to daga wannan an samu failure na wannan halittar, to shikenan kuma ya samu matsala. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kiyaye mana zukatanmu, ya ba su dama su yi ta yin aiki har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Zuciya tana ɗaukan ƙauna da so na Allah maɗaukakin sarki. Zuciyarka tana ɗaukan ƙauna da so na manzon da Allah maɗaukakin sarki ya aiko maka, kazalika da sauran manzannin Allah maɗaukakin sarki. Zuciyarka tana ɗaukar ƙauna da so na bayin Allah na gari. Misali, ka ɗauko tun daga sahabban Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, irin su Sayyida Abubakar, su Umar, su Uthman, su Ali radiyallahu anhum, da sauran sahabban baki ɗayansu.